Wannan shine namiji na farko a tarihin duniya da ya taɓa ɗaukar ciki. Ba cikin kowa ya ɗauka ba sai cikin Usainin shi, ma'ana Hassan ne ya ɗauki cikin Usainin shi. Shin kun taɓa jin labarin namijin da ya ɗauki ciki? Shin ta yaya hakan ya faru? Biyo da ku sha labari. Abin ko da kamar sani shine wanda mutumin sai da ɗauki tsawon shekara 36 ciki a cikin shi. Saboda kowa ya san da cewa namiji baya ɗaukan ciki, ba taɓa tunanin ma ciki ba ne. Har sai da aka je asibiti aka yi scanning, kuma kun san namiji bai da wajen da zai haihu. To a nan ne fa hankali ya tashi. Wannan mutumin sunan shi Sanju Bhagat, kuma ɗan ƙasar Indiya ne. Kun san akwai 'yan biyun da ake haifa a manne. Za ku ji wasu an ce za a iya raba su, ko kuma wasu a ce ba za a iya raba su ba saboda ana tsoron ɗaya zai rayu ko kuma ɗaya zai mutu. Wasu idan aka zo raba ma ɗaya yana mutuwa ya bar ɗaya. Misali, wannan 'yan biyun an haife su a manne kuma suka girma a manne. Saboda ba za a iya raba su ba ma, a ƙarshe auren miji ɗaya suka yi. Allahu akbar. Duk sanda kuka ji a ce an haifo 'yan biyu a manne, matsalar daga cikin cikin mahaifa take faruwa. Mu koma kan maganar Sanju Bhagat. Shi matsalar ta faru ne tun yana cikin mahaifiyarsa, inda ɗan biyun nasa ya fito a cikinsa. Yana cikin mahaifiyarsa, ɗan biyun maimakon ya fito a manne a cikin sai ya fito a cikin cikinsa. Kun gane karatun? Su 'yan biyu ne, amma a maimakon a haifo su a manne sai shi aka kuskure ɗayan ɗan biyun nashi ya fito ya shige cikin cikin shi ya fito a ciki. Tun yana yaro cikin shi ƙatoto ne, mutane su ce su kwashiorkor ne, cutar da abubuwan da ake faɗa, shan inna da sauransu. Babu wanda ya taɓa tunanin da cewa ciki ne da shi. Kada ku manta da cewa halittar namiji ba a yi taron da ɗauki ciki ba. Kuma shi jariri yana ciki fa duk abin da mahaifiyarsa ta ci fa a ciki yake zuƙa da jinin ta da sauran abubuwa. To hakan ne yasa ya rame ya ƙanjame, amma ciki fa ƙara girma yake har aka kai matakin da baya iya shakan numfashi. Sai da ya ɗauki tsawon shekara 36 ɗauke da cikin nan. Da aka je asibiti aka ɓarka aka ciro ƙasusuwa da hannu da gashi. Halittar duk ta mokaɗe ta botse. Wannan shine asalin hoton da likitan, asalin abin da aka ciro a cikin nashi, ga gashi, halittar ce, ga hannu wani iri. Hoton ɗan jini da sauran abubuwa ce zan iya saka muku shi a nan ba. Wanda haka ne sai aka bashi lambar yabo akan namiji na farko da ya fi taɓa ɗaukar ciki kuma har na tsawon shekara 36. To Allah ya saka iyayen mata da alkhairi. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na faɗa, shine namiji da ya fara ɗaukan ciki, wato ciki ya fito a cikin shi, amma fa in ka duba tarihi fa akwai yaran da aka haifa alal misali amma da ƴan uwansu, alal misali kamar ga wannan, gashi nan su ma dai yan biyu ne nan, amma kuma kai da cikin ɗayan ma baya ma ya waje, kawai kafas ne da duwawun shi ne a waje kamar yadda kuka gani. So ba wai shi kaɗai namiji da zaka ce an haife su a manne ba, za ga mutane wanda ake haifa a manne, amma kuma dai nashi shine wanda ya fito a ciki aka kasa ganewa har sai da aka ɗau tsawon shekara 36. Kuma wannan labarin labari ne da ya faru a gaske, ita true life story. In ka searching sunan nashi Sanju Bhagat za ka gani ya fito full labari. In kana so ma za ka iya ganin hoton bebin a social media in ka searching ɗin Sanju Bhagat. Kawai dai ban iya saka muku a nan ba ne saboda in ka saka shi social media su ce ka saka jini ko kuma abu makamancin haka. Sannan kuma duk sanda ku labari ina baku labarin abu ko wani abu sai ku tambaya ina aka samo bidiyon ko ina aka samo hoton. Wannan hoton animation ne aka haɗa shi, kamar AI ne, sai a haɗa bidiyon a ce gashi wani yayi kaza da kaza da kaza, sai a haɗa bidiyo. Ko kuma bugu da ƙari wani lokacin labarin zai faru a gaske sai kuma a zo a yi fim makamancin shi haka. Wani lokacin ni kuma sai in ɗauko muku saboda ina so na baku labarin abin da ya faru a gaske, kuma za ka ba mutane labari yana da kyau ka dinga nuna musu abin saboda sun fi ganewa kuma sun fi fahimta, sai ka ɗauko bidiyon daga fim ɗin ko kuma abin da aka yi recreation ɗin sai ka ba da labari akan shi. Don haka duk sanda ka ji na ba da labari ba zan fito na ba da labarin abin da bai faru ba ko ni ƙirƙiri labari na bayar. Duk abin da na bayar kun san ya faru a gaske ne, sai wani lokacin a yi fim ɗin shi ko kuma wani lokacin a yi animation a haɗa AI ɗin shi, sai kuma na yi amfani da bidiyon wajen muku describing, wato nuna muku abin da ke faruwa. Allah ya sa mu dace. Sai anjima.